Namiji, tabarmar ƙashi kashi na 5. Yawwa, saura deal ɗinmu kuma, ya faɗa yana tankwashe ƙafafunsa. Ehen, ta faɗa tana gyaɗa kai. Yadda kika tsara komai muka bi, kuma aka kai ga cin magaci. Wannan ya burge Alhaji sosai. Ya sanya masa interest a kanki. Ya nemi alfarma a wajena ta ki karɓi aiki a kamfani ɗinsa da ke shirin durƙushewa a yanzu yake fafutukar tayar da shi. Za ki tsaya tare da yaro na ku yi aiki tare. Alfarma ce ya roƙe ni. Na yi rushing wajen accepting saboda girma da kimarsa. Na kuma san cewa ba ni da matsala ta wajenki. Ya ƙara shi maganar yana ritsa ta da idanu. Kaf ya gama ɗaure ta da dukkan wata jijiya da ke jikinta. Ya salam, ya Alhadi. Me yasa yayi Muhi zai yi mata haka? Ya fi kowa sanin ta ciki da bai. Ya san a yanzu ba ta da wani sauran buri. Ba ta buƙatar aiki ko kaɗan. In fact, fita ma waje tun bayan kammala karatunta ba ta dame ta ba. Tana ma ɗaya daga cikin abubuwan da ta sanya su a jerin ababen takura a wajenta. Wannan ya sanya ma hatta da key ɗin motarta ta daɗe da bada ajiyarsa. Ta yaya za ta iya fita kullum da sunan aiki? Ta kuma tunkari wata matsala, matsalar ma ta kamfani? Yadda ta gaza cewa komai haka falon ya yi shiru. Hakanan kuma daga Abba har ya Muhi ba su janye idanuwansu daga kanta ba. Abin da ya sake mata nauyi kenan. Ta kasa motsawa bari ta amsa. Mamana, murya abbanta ta yanke shirin da ke wanzuwa a falon. Ta ɗaga kai a hankali. Na'am Abba, an baki dama ki je ki yi tunani. To Abba, na gode, ta faɗa har ranta tana jin daɗi. At least ta kuɓuta daga tsiyen da ya Muhi yake son yi mata. Kar ki manta da istikara. Abba ya faɗa sanda take dab da fita a falon. Kai ta jinjina. Insha Allah. Tana jin a ranta, ta yaya za ta sake yin sake? Ta yaya za ta manta da istikara? Bayan ta ga illar yin hakan, har abada ba za ta sake yankewa kanta hukunci kai tsaye ba. Ba ta fatan ruwan da ya shanye ta a baya, a yanzu ya sake mamayarta. Sanda ta isko falon tuni Afifa ta gama cin nata take away ɗin. Hira ma suke yi da Farhin, dukkansu suka bi ta da kallo. Yanayin ta ya sauya ba kamar yadda ta bar wajen ba a ɗazun. Sai dai ba wanda ya ce komai da ita. Ta ɗora Alina saman cinyar Farhin ta zauna ita ma. Daidai sanda Baba Rabi ta fito. Tun da kuka shigo nake cigiyarki. Aka ce kin shiga wajen Alhaji. Ta faɗa cikin fara'a da nuna kulawa. Hannu ta sa ta zame veil ɗin kanta. Hannu ta sa ta zame veil ɗin kanta baya tana lumshe ido. Cikin jikinta tana jin wata gajiya da weakness yana ratsa ta. Wanda ta san ba komai bace ta zancen ya Muhuyi ne. Sumarta mai santsi da ke gaban goshinta ta fito sosai. Zan samu kofi? Kai ta jinjina da sauri. Ai ba na zama babu shi saboda ki. Da haka ta juya cikin kicin ɗin a gaggauce. Bata ce da kowa komai ba. Sai su ma basu tambaye ta ba. Tana da zurfin ciki Sahar ɗin sosai. Ba komai take iya bayaninsa ko ta faɗi ba. Ki raka ni gida mana ki min weekend ɗin a can. Farhin ta faɗa tana duban Sahar. Sai ta buɗe idanunta tana kallon Farhin. Cikin zuciyarta tana jin ta gamsu ta bi ta ɗin. To amma kuma kamar ta kusanta kanta ne da ya Muhi da ke fatan a kwanakin da Abba ya ce ta je ta yi tunani daga nan har abada zancen da ya zo mata da shi ya bi ruwa. Ba ta da wani interest akan aiki ko kaɗan. Kuma ƙin amincewarta tamkar ta damtsi ƙasa ta watsa idanun ya Muhi ɗin. Zaki ɗin? Khalifa na ta kewarki, ta faɗa cikin kwantar da murya. Khalifa shine makami ɗaya da za ta yi amfani da shi ta amintar da ita ta bi ta gida. Allah ya jarabce ta da son yara matuƙa da gaske. Sai da Rabi ta kawo mata kofi ɗin ta ci tana cewa ta haɗa mata kayan ta kala biyu sannan ta fahimci ta aminta za ta ɗin. Muskili kafin mahaukaci ban haushi. Anti Farhin ta faɗa a ranta tana murmushi. A hakan ma ita ɗaya ke iya yi wa Sahar. A hakan ma ita ɗaya ke iyawa da Sahar. Tana da daɗin zama idan ka karance ta. Idan ba haka ba kuma ba za ka taɓa jin daɗin zama da ita ba. In fact ma ba za ka taɓa fahimtar ta ba. Tana rungume da Alena a seat ɗin baya. Ya Muhi da Anti Farhin na gaba suna hirar su. Ko me suke tattaunawa tana jin su, amma bata sanya musu baki ba. Ta daɗe tana kwatanta cewa ina ma a ce dukkan maza nagartattu ne kamar yayin nata. Lallai inda addini ya halasta aure tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ta tabbatar cewa ba ta da sauran matsala a rayuwarta. Tafiyar da bata wuce minti 35 ba suka isa unguwar. Ya Muhi da ke tuƙi a nitse ya saka signal.
Ya shiga layin da ya shiga hannun damansa a hankali. A ƙofar wani ƙawataccen gida da ke ɗauke da manyan katangu ya tsaya. A ido kawai idan ka kalle shi, za ka san cewa akwai sukunin rayuwa mai yawa tattare da mai gidan. Ya danna hon cikin sakannin da ba su wuce 15 ba ya wangale masa ƙofar. Ɗaya daga cikin masu tsaron ƙofar gidan mutum biyu ya rusuna cikin girmamawa har zuwa sanda motar ta sulale ta shiga ciki, kai tsaye zuwa yalwataccen parking lot na gidan. Ko kafin ya kai ga tsaida motar su fita, masu aikin Farhin su biyu sun iso. Daga nani ɗinsu Khalifa ce, ɗaya kuma tana kula da tsaftace sashen Farhin, don sam ba ta yarda ko da wasa mai aiki ta karɓi wani abu da ya shafi hidimar mai gidanta, komai ƙanƙantarta. Cikin girmamawa suke yi wa Sahar barka da zuwa, don dukkaninsu ba wai baƙuwarsu ba ce. Kai tsaye ma za a kira ta da 'yar gida, saboda zaman shekaru kusan 2 da ta yi da su. Har yanzu kuma ba ta rufe wata 2 ba ta zo ta yi kwana ɗaya ko biyu ba, ɗaki ne da ita na musamman a gidan. Baraka ta miƙa hannu za ta karɓi Alina, Sahar ta hana ta. Ta dai barta da handbag da kuma ƙaramar luggage ɗinta. Ta wuce cikin rungume da yarinyar da ke lafa a ƙirjinta, don tuni ta yi barci. Bata sauke ta ko ina ba, sai da ta dangana da ita har gadonta da ke cikin ɗakin Farhin. Ta fito falo ta samu Farhin ɗin na gyarawa Baraka ta tsaftace ɗakin da Sahar ɗin za ta sauka. Duk da fes yake, amma kuma Lubabatu ta tambayi abin da Sahar ɗin za ta ci a ɗora mata. Kai Sahar ta girgiza, cikin lallausar muryarta take faɗin, "Don't mind, I can take care of myself." "Really? Kin san dole a kula da amanar auta," Farhin ta faɗa cikin sigar tsokana kamar yadda ta saba. Takan zolaye ta haka time to time. Dole wani murmushin ya sake suɓucewa Sahar. Ta motsa bakinta kaɗan. Farhin na ɗaya daga cikin mutane masu matuƙar muhimmanci a rayuwarta. Ba za ta iya faɗin adadin yadda ta ji daɗin zama da ita ba a shekarun baya. Har yanzu kuma tana jin daɗin kasancewa da ita. Shi yasa duk duniya ba inda take iya tafiya ta kwana idan ba nan gidan ba. Cikin ƙanƙanin lokaci Baraka ta gama kintsa ɗakin, ta kuma shirya mata kayanta. Basket ɗinta ta fitar, ta zare kayan jikinta ta ɗaura babban lallausan farin towel, ta zara farin ribbon ɗin kanta. Yalwataccen gashinta mai tsaho da sulɓi ya baje saman lallausar farar fatar jikinta. Hakan ya ƙara wa fuskarta wani kyau da haiba, tamkar ire-iren jaruman Indiya mata. Kai tsaye ta ɗauki kayan wankanta tana takawa a nutse zuwa toilet. Ta haɗa ruwan wanka mai ɗumi sosai ta shiga. Ta yi wanka sosai da ruwan ya ratsa ta. Idanunta a lumshe cikin shower ɗin tana ƙoƙarin tattara dukkan wata ƙananun damuwoyi da ta ci karo da su a wunin yau, tana watsar da su ɗaya bayan ɗaya. So take yi yau ɗin ta yi bacci mai kyau ta kuma huta sosai. Daga ƙarshe ta ɗauraye jikinta da ke fidda ƙamshin shower gel ɗinta mai matuƙar kyau da tsada. Ta naɗe fatarta da ke ta sulɓi cikin towel ta fito bayan ta sanya pad, kasancewar tana fashin sallah ne. Sai da ta fara busar da kanta da ya jiƙe, sannan ta shirya cikin wasu kwatin kayan bacci masu tsananin taushi, riga da wandon da bai sauka har ƙasa ba, kaɗan ya rage ya kai idon sawu. Ta mulke kanta da turaren gashi kamar yadda ta saba ya zame mata al'ada. Hakanan ta shafe jikinta da nau'ikan turarukan da sai za ta yi barci take using nasu. Cikin sofa bed ta kalmashi kafafunta bayan ta rage hasken ɗakin. Ta ja wayarta, ta kunna data. Tana son shiga media ta karanta news ko za ta rage tsawon daren, sai ta ji ana knocking. Ta ɗaga manyan idanunta da suka rusuna zuwa lokacin. Ta kallo ƙofar sannan ta bada izinin shigowar. Baraka ce, cikin girmamawa ta isar mata da saƙon Farhin na ta fito ta ci abinci. Kai ta girgiza. "I am okay. Ki ce mata sai da safe ma haɗu." Kai ta jinjina sannan ta juya za ta fice. Amma idan zan samu black tea ko coffee ina so. "Babu, amma yanzu sai na haɗa miki." "Na gode," ta faɗa a tausashe. Baraka ta juya ta fita tana ja mata ƙofar. Tana shirin buɗe wayar sai ga kira ya shigo mata. Tsayuwa ta yi cak tana kallon numbers ɗin da ke faman harbawa saman screen ɗin wayar. Baƙuwar number ce, don babu ita cikin kaf 'yan tsirarun contact da ta adana cikin wayarta. Ba kowace number take saving ba, sai number da ke da matuƙar muhimmanci da amfani a tattare da ita. Wannan yasa ta ƙi ɗaga kiran har ta gama ruri ta katse, sai ta sake kunna data ɗin ta shiga abin da ta yi niyyar yi tun farko. Ba ɗauki dogon lokaci ba kiran ya sake shigo mata. Ta ja ƙaramin tsaki, tana jin kamar ta yi rejecting, amma sai ta fasa, ta ci gaba da kallon yadda wayar ke neman kawo mata agaji. Har ta gaji da ɓurari ta sake yankewa. Katsewarta da mintuna 1 kacal saƙo ya shigo. "Please, do me a favor. Please, do me a favor. Ki ɗaga kirana ko na saƙon 5 ne, zan gode da hakan. Mahmud Abba Gana." Wani dogon tsaki ta sake kamar za ta cire harshenta. Wani abu mai tauri ya zo ya tsaya mata a wuya. Ta lumshe ido tare da danna makashin wayarta. Tana kashe ta gaba ɗaya.
Ƙirjinta na wani irin dokawa. Kenan Afifa ta raba nambar wayarta? Me yasa Afifa za ta yi mata haka? Ta rufe idonta kamar bata san komai ba, kamar komai bai faru ba. Ita ɗaya cikin ɗakin amma ɓacin rai ya cika ta. Haka ta dinga hararar wayar da ke ajiye a gefe, kamar ita ce Mahmud ɗin. Cikin ranta tana ƙiyasta gamuwarta da Afifa. A haka Farhin da ke cikin shigar wasu lafiyayyun kayan bacci masu matuƙar kyau da ɗaukan hankali ta turo ƙofar ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da kofi ɗin Sahar. Da kallo Sahar ɗin ta ɗan bi Farhin, zamanta da ita ta koyi abubuwa masu tarin yawa, ta kuma gane ashe a baya ita ɗin amsa sunan mace kawai take yi ba tare da ta san ma'anar hakan ba. Sai da ta zauna da Farhin ɗin na tsawon shekaru 2 da wani abu, ta ci gaba da kallonta cikin rai da zuciyarta tana jin ina ma ita ce Farhin ɗin, ba ta da wata damuwa kaf rayuwarta. Allah ya bata miji irin ya Muhin ɗinta. Ya kuma azurta ta da zuri'a, yara lafiyayyu har guda biyu. Gidanta kamar ita ta zaɓa wa kanta shi. Duk komai take so tana samu. Inda ita ce ita, me za ta kuma nema a duniya? Gaya min, ta yaya za ki kumari? Kin kama black tea da kofi kin riƙe su tsam? Farhim ta faɗa tana dire kof ɗin saman bedside, idanunta akan fuskar Sahar tana ƙoƙarin karanta yanayin da take shinshinar kamar ya sauya. Ƙaramin murmushi da ya kafa ma da yaƙe ta ɗan saki. Ba na jin yunwa, ba zan iya cin abinci kuma ba na jin yunwa ba. Kallon ta Farhim ta yi ta yi murmushi. Ko da baki jin yunwa, ko da baki ji yunwa ba, ki kamanta ci ko da babu yawa. Lumshe ido kawai ta yi ta gyaɗa mata kai. Ba wani abu da yake buƙata ko? Kai ta sake gyaɗawa tana ƙoƙarin zama sosai saman sofa bed ɗin. To sai da safe. Khalifa fa, waiwayawa kaɗan Farhin ta yi. Kina buƙatar ɗan tayin kwana ne? Kai ta gyaɗa. Kin manta ne tare muke kwana dama duk sanda na zo? Haka ne, zan sa Baraka ta kawo miki shi. Sai da safe. Allah ya kai mu. Ta amsa tana miƙa hannu ta jawo mug ɗin tana kaiwa bakinta. Ba jimawa Baraka ta shigo da Khalifa wanda ke ta faman bacci. An shirya shi cikin kayan bacci da alama ya jima da yin baccin. Ta kwantar mata da shi saman gadon, ta ja mata ƙofar. Ko rabin kofi ɗin bata sha ba ta ji ya ishe ta. Ta maida shi saman ƙaramin plate ɗin tangaran ɗin da Farhin ta haɗo mata da shi. Ta miƙe a natse ta shiga toilet ta yi brush, sannan ta dawo ta rage hasken fitilun ɗakin. Ta haye gado tana lulluɓe su da bargo ita da Khalifa. Bayan ta ja yaron cikin jikinta tana jin tamkar ita ta haife shi. Ajiyar zuciya ta saki mai nauyi sanda ta lissafa shekarun yaron. Ya zo daidai da shekarun faruwar wani abu da ya same ta a baya. Ta gyara wa yaron kwanciya cikin jikinta. Tana iya jin sa sanda yake sauke ajiyar zuciya. Sai wasu hawaye masu ɗumi suka ratso da idanunta. Ta sanya tafin hannunta da sauri tana goge su. Ƙasa-ƙasa bakinta ya furta. Amantu billah. Alhamdulillahi ala kulli hal. Ta ƙarashe maganar ne tare da rintsa idanuwanta haɗi da tilastawa zuciyarta kau da dukka wani abu da zai kawo mata hutu da nutsuwa cikin sassanyen daren da iska mai daɗi wadda ke ɗauke da hadari take kaɗawa. Sai Allah ya taimake ta bata jima a duniyar tunani ba, bulayi kaɗan ta yi bacci ya yi nasarar ɗaukar ta ya yi awon gaba da ita. Washe gari tun bayan sallar asuba bata koma ba, wannan ɗin kusan ɗabi'ar ta ce, tana zama ne saman abin sallah har sai alfijir ya keto gari ya ɗan yi haske. Ko yau ɗin ma tana zaune, tana dab da kammala addu'o'inta, Khalifa da ke barci ya farka, ya miƙe ya zauna sosai saman gadon yana murza idanunsa. A natsu ta waiwaya tana kallon sa, suka ɗan zuba wa juna ido na wasu sakanni, sai ya sauko daga saman gadon da sauri, ta buɗe masa hannayenta ya faɗo ciki, ta maida ta rungume shi tsam tana sakin murmushi. Ka ji daɗin ganina? Ta tambaye shi har cikin ranta, zuciyarta na mata sanyi, sanyin da ya haɗu da na hasken askar ɗin da ta gama yi, ya kuma gauraya da iskar safiyar mai daɗi da ke kai kawo, tana kutsowa har ta windows ɗin ɗakin. Bayan ta samu nasarar ɗaga labulen da ke maƙale a jiki kaɗan-kaɗan, kai ya jinjina yana dariya. Na ce wa Daddy dama ya kai ni, ya ce sai weekends. I miss you small mom. Kyakkyawan murmushi ya ƙwace mata, ta sa hannu ta ja kumatunsa. I miss you my little dad. Tun daga lokacin bai barta ta huta ba, akwai sabo sosai tsakaninta da Khalifa ɗin. Wannan yasa yake yawan sakewa sosai da ita fiye da mominsa Farhin. Yayi ta mata hira da taɓara, ita kuma tana biye masa. Allah ya halarci zuciyarta da matuƙar soyayyar yara da kuma ƙaunarsu. Duk inda ta ga yaro hankalinta yana kai, haka ta yi ta hidima da shi, ta yi masa wanka, ita ma ta yi, ta kintsa ɗakin da kanta ba tare da ta jira su Baraka ba. Ta ja hannunsa suka wuce kicin, abin da ta jima ba ta yi ba. Tana tambayar sa me yake son ci, ya gaya mata ta soma fiddo kayan da za ta haɗa breakfast ɗin. Mamaki ya kama Lubabatu sanda ta same su a kicin. Da kin yi magana sai na taso na haɗa miki abin da kike da buƙata.
Yau ɗin hutun ƙarshen mako ne, na san masu gidan ba sa tashi da wuri, shi yasa ban yi sammakon fitowa ba. Kar ki damu, ta amsa a taƙaice, sai ta miƙa mata abin da za ta taya ta da shi, ta ci gaba da hidimar haɗa break ɗin tana sauraron Khalifa. Ita kanta a jikinta yau daɗi take ji, ko ba komai ta ɗan motsa jikinta, dan ta jima ba ta yi girki ba, duk da yana daga cikin hobbies ɗinta, amma wani dalili mai nauyi ya kashe shi murus daga ruhinta. Awa 2 ta gama komai, ta zuba wa Khalifa komai a plate ɗaya, yana ta murna yau an haɗa mishi delicious. Ya iya yarda ko Lubabatu ta ɗauka masa plate ɗin ta kai masa falo. Sahar na murmushi, wauta da daɗin ƙuruciya irin na yaro ta saka shi a gaba suka fito. Suna fitowar suka yi kacibus da Farhin. A shirye tsaf tana zuba ƙamshi, hannunta ɗauke da Alena ta yi mata kwalliya da wata designer overall, kusan shigarta koyaushe kenan. To bismillah, shi yasa yau ban ji ifce ifcensa a falo ba. Ashe an tafi inda aka fi kauri, Farhin ta faɗa tana kallon Khalifa, wanda tuni ya samu guri ya zaman dirshan abinsa. Sahar da ke kallon Khalifa tana sha'awar rayuwarsa, ba shi da wata matsala ko damuwa. Abinci kam zai ci duk wanda aka bashi, a sanda kuma ya so. Bai san ma momin nasa na yi ba. Ta mai da idonta ga Alena da ke ta ɓangala mata dariya, tana kuma ɗago mata hannu, alamun tana son ta ɗauke ta ne. Beauty, Beauty na, ba zan ɗauke ki na ɓata wannan kwalliyar ba. Ban yi wanka ba. A hakan, Farhin ta faɗa. Muna tashi kicin muka shiga. Bari na watsa ruwa na zo mai hira. Sahar ɗin ta faɗa tana juyawa da ɗan sauri. Dubiya ma za ki raka ni, kada ki jima. So nake mu je mu dawo. Daɗin Khalifa ya ce min azahar za ya je ɗaurin aure. Ba ta son zuwa yau ko ina saboda jiya ta fita. To amma dubiya ce. Ta san daga asibitin ba wani gurin za su wuce ba. Minti kusan 30 ta kwashe a toilet ɗin sannan ta fito. Ta tsane jikinta, ta fara mulke fatar ta da losha. To, masu sauraro, da alama akwai wani kyakkyawan gamo da Sahar za ta yi, ko kuma akwai wani abu da zai faru? To dai bana ce ba, amma ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Cakwakiya da turka-turka ce mai tarin yawa a cikin wannan daddaɗan labari, wanda na tabbatar in har kuka yi jimirin bibiya ta, za ku yadda da hakan. Na bar ku lafiya, tashar Sautin Hikima tana godiya a gare ku.